Take cewa.
To, mai tambaya ta gaba bayan ya yi sallama ya ce, ina fatar Allah ya ƙara ma Sheikh lafiya. Ya ce tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a musulunci?
To, wannan ita kanta tambaye mummunan abu ne, muna fata Allah ya sa wannan sauti kada mu ji shi a dukkan rayuwarmu. Duk da cewa Alkur'ani ba abin da Allah ya bari, a cikin Suratul Ahzab sura ta 33 daidai kan aya ta 56 Allah ya fara magana akan darajar Annabi Muhammad, ya ce inna Allah wa mala'ikatahu.
Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
Ya ce bayan ya yi bayani kan salatin Annabi, ya ce kuma ku sallama wa Annabi sai yadda ya ce maku Allah ya ce kaza sannan ku je ku yi. To bayan ya faɗi wannan daraja ta manzon Allah, sai ya zama to me hukuncin wanda ya zagi annabin kuwa? To daga cikin malamai suna faɗin hukuncin cewa ai duk wanda ya zagi annabi a kashe shi. A'a, hukuncin annabi wanda ya zagi annabi ba kisa ba ne, amma ya fi kisan muni. Domin shi kisa duk ƙur'ani mutum ɗaya Allah ya ce a kashe, wanda ya kashe wani shi kaɗai Allah ya ce a kashe shi. Ko ɗan fashi da makami da kaji Allah ya ce a kashe shi domin sana'a shi kisa ne, shi yasa Allah ya ce ayyu qattalu aw yusallamu. To wanda ya zagi annabi kuwa sai Allah ya anshi hukuncin da kanshi, domin ba irin hukuncin su zina da ƙazafi ba ne. Shi wannan Allah ya gaya muku yadda za ku yi, ku za ku yi da kanku, ya ba ku dama ya ce ku je ku yi shi a hukumance. Shine wanda ya zina a je a hukumance a yi mashi bulala 100, haka wanda ya ƙazafi bulala 80, wanda ya kashe wani da gangan shi ma a kashe shi. To in ya zama kuma mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu.
Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina.
To sai Allah ya faɗi hukuncin shi guda uku ne za a yi mai rubdugu shi kadai a Qur'ani. Allah ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, lalle waɗanda suke cutar da Allah da manzonsa. Cutarwa kau zagi na ciki, domin baka iya ganin Allah tunda Allah ce wanda zai cutar da Allah, zagi ya shiga ciki. Sai Allah ya ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya tsine masu duniya hukunci na ɗaya, Allah ya tsine mashi a lahira hukunci na biyu, hukunci na uku kuma wa a'adda lahum azaban muhina, Allah ya masu tanadin azaba mai wulakantarwa. Kuma kowane manzo kaza ga ba Annabi Muhammad kadai ba. To waɗannan abubuwan guda uku ko sun fi kisa muni, domin ɗan adam bai iya mallakar wannan abun guda uku. Na farko tsinuwa, baka da dama ka ce na tsine ma wane, sai dai ka roki Allah ka ce Allah ka tsine wa wane. To nan kuma shi Allah shi ya anshi abun ya ce ba sai ka roƙan ba, ni na tsine mai da kaina. Sannan kai ɗan adam baka iya sa mutum wuta, Allah ya ce to duk wanda ya zagi annabi ko ya zagi Allah sai na sa shi wuta. Domin duk ɗaya ne, ko ka zagi Allah ko ka zagi annabi, domin da dama malamai na cewa ai wanda ya zagi Allah ku ƙyale shi, wanda ya zagi annabi kuma a hukunta shi. Haba ɗan uwa, kar ka manta Allah fa shi ya aiko annabin. Ai shi a wurin Allah tare ya kawo aye hukuncin su ɗaya. Kuma wannan ya keɓanta ne ga wanda ya zagi annabi kawai. Amma dan ka zagi wani mumini a duniya, kamar ni yanzu ya haya masu suka ka zo ka zage ni, ko ka zagi Malam Bashir mai kwamfuta gashi da ya ja baki, ko Malam Abdullahi Abdallah da ke kyamara, ko Alhaji Suleiman mai tafsiri, Allah sai ya ce wannan zunubi ne kawai ka ɗauka. Ya ce wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Allah ce duk wanda suke cutar da muminai maza da mata ba tare da sun masu laihin komi ba, to wannan in ka zagi wani mumini shi kuma zunubi Allah ya ce ka ɗauka. Annabi yake ɓanta da waccan darajar da muka faɗi yanzu. Ni kuma anan shawarar da zan bada shine ga al'ummar Kiristoci da muke zaune lafiya da su a cikin ƙasa, muke harkokinmu na kasuwanci, mu harkokinmu na siyasa, mu mu'amala ta yau da kullum a gaisa, shine su ja kunnen mabiyansu a coci-coci cewa duk wani abu mai daraja na al'ummar musulmi su daina taɓa shi. Domin dama ba a samun musulmi ya je ya zagi Annabi Isa, domin mu da Annabi Isa da Annabi Muhammad duka a matsayin annabawan Allah suke, ba ma bambanta su. To amma ka sani idan ba ku ja kunnen su Kiristoci ba, idan ka zo ka zagi manzon Allah gaban musulmi, wallahi bai tsayawa ma ya tuno wata aya, hankalin musulmi dole ya ɓace.
Akwai abin da za ka yi wa mutum ka kai shi bango ya ma bar tuno wata aya. Bari in ma misali. Kamar ka shawo kuna kawai sai ka tadda wani ya danne babanka yana bugu. Dan Allah za ka jira ka tambayi wata aya me hukuncin shi? Sam sam sam, hankalin musulmi bacewa zai yi matuƙar aka zagi manzon Allah. Haka kuma da zaka shawo kuna ka tadda ana zina da matarka ko diyarka, shi ma ba yadda za ka tsaya tuno aya. To kaga yanzu a Qur'ani hukuncin wanda ya zagi annabi, Allah ya ce zai sa shi wuta kuma zai tsine mai duniya, zai tsine mai lahira. Amma ba inda Allah ya ce a kashe wanda ya zagi annabi. To amma matuƙar za a zagi manzon Allah gaban musulmi, wallahi tallahi ba zai tsaya tambayi aya ba, hankalinsa zai bace ya yi maka abun da koda ba aya. Don haka ashe mine ne mafita? Su masu yin zagin su bari. Ina fata an fahimta, don a zauna lafiya. To shi kuma mai tambaya ta gaba me ya ce?
Mai tambaya ta gaba bayan ya yi ma malam fatan alkhairi sai ya ce to yana